To iyayen ɗaliban kwalejin Yawuri da har yanzu 'ya'yansu ke tsare a hannun 'yan fashin daji tsawon shekara 1 da wata 8 sun ce sun shiga ƙarin firgici da damuwa saboda sun daina jin bayani daga 'yan matan su 11. Sun ce matakin ya zo ne bayan rikakken ɗan fashin daji da ke garkuwa da ɗaliban ya nemi su biya wasu makudan miliyoyin naira kafin ya sake su. Sun dai bayyana takaicin cewa hukumomin Najeriya sun yi watsi da lamarinsu, don haka suka buƙaci ɗauki daga sauran al'ummar gari don ganin an kuɓutar da 'ya'yan nasu. Ga ƙarin bayanin Muktari Adamu Bawa.
Sama da kwana 550 cikin kunci, kuka, tare da rida ta kai ci rabuwa. Sai dai rabuwar da ba mutuwa ba tana sa kwanan zulumi da sa ran sake ganin fuskokin juna. Tun suna ƙirga kwanaki har aka shiga makonni, yau an shiga cikin wata na 20. Bayan sace 'ya'yansu a ranar 17 ga watan Yunin 2021, har yanzu iyayen 'yan mata ɗaliban kwalejin Yawuri ba su fitar da rai ba.
Wanga sati na huɗu kenan. An ce ba a bari su sake magana da mu, kuma ya ce bai sake magana da mu sai an kawo kuɗi.
Da kafin a katse sadarwar kamar kina yin sati ba ku yi waya ba?
A'a, kusan kullum sai ta kira mu.
A wani hali take ciki a wancan lokacin?
Tana cikin damuwa ƙwarai. Tana cikin damuwa.
Sai dai kukan wannan mahaifiyar ya ƙaru a yanzu, saboda 'yan fashin dajin da suka ci gaba da riƙe raguwar ɗaliban kwalejin tarayya ta Yawuri sun katse hanyar da a baya suke iya jin muryoyin juna, inda suke ƙarfafa gwiwar juna da fatan cewa ko ba jima ko ba daɗe za su sake ganawa. Rikakken ɗan fashin dajin da ya sace gwamman ɗaliban kuma a hankali ya saki mafi yawa daga ciki ya shaidawa iyayen ragowar yaran 11 cewa tunda hukumomi sun ƙi karɓo su, yanzu wannan dama ta koma hannunsu, ko kuma sun yi bankwana da su kenan haihata haihata. Salim Kaoje shine shugaban iyayen ragowar ɗaliban kwalejin Yawuri.
Dan kwanakin nan dai akwai wani dan ci gaba da muka gani mun samu can dama bai yarda da mu shigo mu a matsayin mu na uwaye a dan daidaita da mu ba. Za a yarda da mu shigo kuma har an kai ga matsayin da abin da yake buƙata a mishi, kuma ina kyauta zaton waɗanda ke muna ƙoƙari zuwa ga gwamnati sun je sun kai wannan kuka namu, amma shi so kwatsam ya kira ni yake ce min da cewa to lallai idan har ba a biya mishi bukatocin shi ba, kasancewa muna dan hulɗa da yaran mu muna waya, yake tabbatar mana cewa idan har abin da ya nema ba a bashi ba, to lallai mu tabbatar da mu da yaran mu sai lahira.
Mahaifan ɗaliban 11 sun ce sun yanke ƙauna kan hukumomi saboda babu wanda ke kowaiwaye su. Mahaifiyar na tara Daniel, ɗaya daga cikin 'yan matan, ta ce idan ta kama tana iya sayar da hatta gidansu na kwana don ganin ta kuɓutar da 'yarta.
To ni dai gaskiya ban da wani abu sai ɗan gidan da muke cikin ya kama ma mu sai da muhallinmu ne za mu sayar.
To amma in kika sai da inda kike zaune kuma ina za ki zauna kenan?
Ah, to ko haya ne muna iya duk yadda ya kama za mu shiga 'yan uwa ko bara za mu yi mu haɗa da abin da Ubangiji ya hore mana za mu yi mu bayar, tunda gwamnati dai mun yi jira mun yi jira har yanzu ba magana.
Ito amma me yasa ba za ku ɗan ƙara ba ita gwamnati lokaci ba haka ku ga mai yiwa gudun ruwanta? Kila tana nata ƙoƙari.
A mu bata taɓa kira mu ma ta ce muna ga wani abu ba balle mu san tana wani ƙoƙari. Don mu gashi gwamnan Kebbi a jihar shi ne an ka kwashe yaran har yau bai taɓa kiran mu ya ba mu magana mu ɗan ji dama dama ga zuciyar mu ba.
'Yan fashin daji a Najeriya sun sha sace ɗaruruwan ɗalibai amma ana kuɓutar da su. Sai dai baya ga 'yan matan Chibok, babu ɗaliban da suka fi 'yan matan Yawuri daɗewa ana garkuwa da su a hannun 'yan bindiga. Da wuya a iya hasashen dalilin da ya sa hukumomi suka yi biris da waɗannan ƙananan yara 'yan makaranta, kamar yadda iyayensu ke yi kirari. Amma dai wasu na tambayar shin su ne suka fi sauran rashin gata a Najeriya ko kuwa hukumomi sun sallama ɗaliban ne ga ƙasar guman ɗan fashin da yake jin ya gagara. Muktar Adam Bawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.